'Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allahu yau mun zo muku da wani sirri.
Na'am, sai sirri na biyu shi kuma kamar haka, ma'ana ga shi kamar haka. Shi ma dai bayaninsa a Hausance yake, a Hausa yake, don haka kamar yadda aka gan shi a rubuce za mu yi bayanin kamar yadda bayanin yake. Fa'idatun sirrin samun fatahi da buɗin arziki mai yawa, ma'ana wanda ke son Allah ya buɗe masa ƙofofin samu. Kana harkan kasuwanci ne ko baka aikin yi ne, amma a can da alkhairi na shigo ka, amma kuma da baya abubuwan ka sun tsatsaya, to kana son Allah ya buɗe maka ƙofofinka na samu da kuma ainihin ya yi maka fatahi. Aka ce fatahi dai shine buɗe. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala a rubuta inna fatahna laka fathan mubinan zuwa sura, ma'ana ita ma akan rubuta ta ce kafa ɗai kenan, ma'ana surar tun daga farko har ƙarshe, kafa 11 aka rubuta wannan sura inna fatahna laka fathan mubinan zuwa sura, ma'ana zuwa ƙarshen aya, zuwa ƙarshen surar kenan, tun daga farko har ƙarshe. Wannan rubutun za a yi shi har sau 11 ko kuma kafa 29. Idan kana son ka ƙara ma abin ƙarfi, to za ka yi ainihin rubutun, ma'ana za ka rubuta surar kafa 29, amma duk aya sai ka sa ya fattahu ya razzaku, ma'ana ya mai buɗi ya mai arziki, ya mai buɗi ya mai arziki. Suna daga cikin sunayen Allah, suna daga cikin sunayen Allah. A wanke haka za a yi, a wanke har a kammala, ma'ana in an kai kafa ɗaya sai a wanke, haka kuma kafa na biyu sai a wanke har a kammala, ma'ana har a kammala rubuta kafa 11 ɗin ko kuma kafa 29 ɗin. Sai a zuba garin kaucin rimi. Akwai wata itaciya ce ko in ce wata bishiya ce da ake ce ma rimi, wasu kuma suna ce mata rini. To za a samu kaucin ta sai a yi garin ta. In an kai garin kaucin, to sai a haɗa kaucin da zuma, ma'ana zuba mai kyau farar saka, sai a zuba kaucin ciki. Bayan an yi gari sai a motsa da kyau, a kar abin nan, a sa hannu a yamutsa da kyau, ko in ce a motsa da kyau. Yauwa, bayan an sha a shafe jiki. Bayan an yi haka to sai a zuba wannan haɗin a cikin ruwan rubutun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Don Allah, idan yau ne farkon ziyartar ku a cikin wannan channel mai albarka, muna buƙatan da ku yi muna subscribe, sannan ku yi muna like, sannan ku yi muna share. Kada ku manta, wannan babbar dama ce da za ku samu lada.
To sai ka zana wannan hatimin, shi ma muthallatin hatimi kamar yadda aka gan shi a haka, a takarda fara, sai ka sa buƙatar ka a tsakiya. Idan fatahi kake buƙata, sai ka sa Allahumma iftah li abwabal khairati ko Allahumma iftah li abwabal khairi. Kada ka sa kawai alkhairi, a'a, in ma da Hausa ne sai ka sa Allah ka bani alkhairi ko Allah ka sada ni da alkhairi. Zaka faɗi jumla, ma'ana zaka rubuta jumla a cikin tsakiyar hatimin ne, sai a rataya a carbi, ma'ana sai a rataya wannan layar a carbi, karama ce za a yi. Sai a yi wuridin inna fatahna laka fatahan mubina har zuwa sura, ma'ana har ƙarshe. Za a karanta suratu fatih har zuwa ƙarshe, ma'ana kafa 29 haka ake yi. Ya fattahu ya razzaku, ita kuma sai a karanta ta kafa 111 zuwa kwana 3. Akan yi wannan aikin ne kwana 3 ko 7, za a dace insha Allahu. Ga hatimin kamar haka.